Yau mun zo da bayanin pH, bayanin da za mu yi akan wannan abu wanda ake kira da pH, wato hydrogen ion concentration, ko kuma yawan adadin sinadarin hydrogen a cikin abubuwan da muke ta'ammali da su yau da gobe. Ya fara daga 0 zuwa 14. Dukkan abin da muke ta'ammali da su a rayuwa yana cikin wannan ma'auni ne, wato daga 0 zuwa 14, ko kuma 0 ko kuma 0 zuwa 14. Na farko, kowane abu yana da pH ɗinsa. Idan pH ya yawa a jikin mutum, yana iya haifar masa da rashin balance a jiki. Idan ya kaɗan ma, yana iya haifar masa da rashin balance a jiki. Sai lemon tsami, wato lemon, shi kuma yana da ma'auni 2.5 kenan. Sai kuma lemon zaƙi, shi kuma yana da ma'auni 3.3. Sai kuma zuma, ita ma tana da pH ita kuma 4. To, sai tumatir yana da ma'auni 4.1. Wannan kofi da kuke gani a hannuna yana da pH wato akan ma'auni 5. Sai fitsari yana da ma'auni 6. Sai madara, shi ita kuma madara tana da ma'auni 6.1. Shinkafa tana da nata pH ɗin kamar yadda kuke gani, pH ɗinta shine 6. Sai kuma ruwa kamar wannan da kuke gani, shi kuma yana da ma'auni 7 akan pH scale, wato shi a tsaka-tsakiya yake, shine neutral kenan. Sai kuma kwai, wato farin kwai, ba kwanduwar ba, ita kuma tana da ma'auni akan pH wanda yake ɗigo 7.9. Sai abin wankin man ɗaki, wato su Hypo dangin su, su kuma suna da pH wanda ya kai ma'auni 9. Sai kuma maganin ulcer, wato wanda ake cewa antacid, shi kuma yana da ma'auni 10 akan pH scale. Mu haɗa bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo. Assalamu alaikum.